الشيطان الرجيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, ana yi muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan shafi wanda muka masa suna wato Addini da Rayuwa. Addini da Rayuwa, a wannan fili za mu dinga sako karatuttuka da suka shafi kamar kaloli guda biyar. Na farko dai, idan ba mu manta ba, dab da za mu tafi hutun azumi, mun rufe shafin nan namu na karatuttukanmu na mako-mako. A wannan rufewar mun yi magana cewa bayan sallah, idan azumin Ramadan ya wuce, za mu buɗe wasu karatuttuka domin ƙaruwarmu gaba ɗaya a matsayinmu na musulmi, sannan kuma a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya masu yunƙuri na dawowar shari'ar musulunci ta shugabanci rayuwarmu a wannan ƙasa, a ƙarƙashin wannan jama'a ta Jama'at Tajdidul Islami, JTI. To, alhamdulillahi, azumi ya zo kuma ya wuce. Yanzu muna bayan sallah, muna cikin watan Shawwal. Yau na jin 20 ga watan Shawwal, hijira 1445, wanda ta daidai da 29 ga watan 4 na shekarar miladiya ta 2024. A wannan cibiya ta Uqubatu bin Nafi a cikin masallaci na Sheikh Usman bin Fodi, Allah ya ƙara masa rahama. Kamar yadda muka ce, abubuwa kamar guda biyar muke so mu tattauna. Abu na farko, akwai usul guda huɗu da muke da su, kamar yadda malaman shari'a suka ajiye. Akwai usuluddini, wanda shine abin da ya shafi aƙida da imani. Imani shi ake ce ma aƙida a cikin wato istilahi da izo daga baya. Kamar yadda muka sani, a salaf ba a san wata kalma ta aƙida ba. Abin da aka fi sani shine babin imani. Shi yasa za ka ga duk kutubu sitta ɗin da muke da su, tun daga kan Bukhari har ma sauran masanid da muke da su, duk za ka ga ana maganan babu kitabul imani ne, ba kitabul aqidati ba. To amma yanzu wannan istilahi wanda malamai suka ce an samo shi tun bayan ƙarni na huɗu, aka samar da wannan suna aƙida, ake cewa babun aƙida, kuma za ka ga shi ne dai ana maganar imani. To, usuluddin yana magana ne akan abin da ya shafi aƙida. To shi za mu yi magana a ɓangarensa. Asali na biyu shine a usulul hadis, wanda usulul hadis ya shafi ɓangarori guda biyu, shi ma riwaya da diraya. Sai ɓangare na uku shine usulul fiqh. Shi ma akwai usulul fiqh da kuma shi fiqhun kansa. To sai kuma usulul tafsir, wanda shi ma akwai tafsir ɗin kansa, wanda kamar shi ne far'in, shi ne furo ɗinsa. Waɗannan usul guda huɗu, aƙalla za mu ɗauki guda biyu a ciki mu fara da su, kowanne da reshensa. Kamar usulul fiƙihi, za mu ɗauki usulul fiƙihin da kuma fiƙihu, wanda fiƙihu shine reshen usulul fiƙihi. To haka nan za mu na biyar shine za mu ɗauki fage na gwagwarmaya, wato yaya al'umma za ta riƙe wato ainihin addininta ta hanyar gwamnatin da take kare addini, wato addini da siyasa, wato addini da siyasa tare suke.
A wannan babi ne za mu tattauna abin da ya shafi kishiyar addinin Musulunci ko kishiyar shari'ar Musulunci. Shine za mu ɗauko aƙidu, munanan aƙidu, ko mu ce munanan bidi'o'i waɗanda Turawan mulkin mallaka suka kawo mana a cikin wannan al'umma tamu bayan abin da suka yi na mulkin mallaka a ƙasashenmu. Akwai bidi'o'i yanda da yawa yanzu malaman wannan al'umma ba sa kallon su ko ba sa ba su kulawar da ta dace, tare da cewa babu wata akabarul bida'i a wannan zamani sama da bidi'o'in da Turawa suka kawo a cikin wannan ƙasa. To waɗannan abubuwan su ne za mu tattauna a wannan shafi na addini da rayuwa ƙarƙashin wannan jama'a ta Jama'at Tajdidul Islami JTI. Muna roƙon Allah ya yi mana jan gora a cikin duk abin da za mu tattauna, ya arzuta mu da ikhlasi a cikin duk abin da za mu yi na aiki da kuma abin da za mu faɗa. Allah ya datar da mu da abin da yake shine sawaba, wato a cikin ga al'umma baki ɗaya. A kamar yadda muka ce, za mu ɗauki usulul fiqh. Akwai littafi na babban shehin malaminmu, mujahidi ɗan gwagwarmaya, shine Sheikh Abdullahi bin Fodi, wato Shehu Abdullahi ƙanin Sheikh Usman bin Fodi. To mun ɗauko littafinsa mai suna Alfiyatul Usul, wanda wannan zai tattauna akan abin da ya shafi usulul fiqh, kuma ya ƙunshi ma fiqhun, musamman irin saɓani da ke tsakanin mazahib wanda muke da su guda huɗu a cikin wannan mazhabobin Ahlus Sunna, tun daga kan Hanafiya da Malikiya da Shafi'iya da Hambaliya. To a ƙarƙashin sa reshensa shine fiƙihu. Mun zaɓi mu saka littafin Fiƙihu Sunna na Sayyid Sabiq, ɗaya daga cikin manyan malamai na gwagwarmaya a wannan zamani, ƙarƙashin da'awar Ikhwanul Muslimun, wadda Shahid Hassanul Banna rahmatullahi alaihi ya assasa ta a ƙasar Misra, wanda kuma jama'a ce da ta samu fantsamuwa a duniya, wanda a yau malamai suna ganin ma babu ƙungiyar gwagwarmayar shari'a a duniya da ta kai girmanta. Shi sa ma ake ce mata Kubaral Harakat, wato ƙungiya ce da take ta girmi duk wata ƙungiya da take maganar addini a yau. Musamman ta zo bayan, duk da zuwanta bayan juyin juya hali ko hamɓarar da gwamnatin Musulunci da aka yi, daular Musulunci ta Turkiya, wato daular Usmaniya kenan. To wannan littafi na Alfiyatul Usul wato nazami ne, waƙe ne. Don haka za mu fara shi a yanzu. Za mu fara da muƙaddima wanda shi malam ya yi, wanda kuma muna ganin insha Allahu ƙila idan dama ta bamu mun kammala muƙaddimar, to sai mu tsaya a kanta insha Allah. Ya kai wajen kusan baitittuka guda 22. A muƙaddimar farko malam ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi allazi qad assala Muhammadan wal khalqa minhu fussila, lizaka kana afdalul baraya mukhassasan bi afdalil mazaya, wa mursalan ila jami'in nasi mubashiran wa munziran lil ba'si, wasitatil khalqi ila al khallaqi ya'muruhum makarimal akhlaqi, wa mudi'an fi afdalil usuli furu'iha min anjabil fusuli, salla alaihi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa ammama jami'a ahli millatil islami ma zaharat adillatul ahkami. A waɗannan baitoci guda bakwai da malam ya kawo su musamman a nan, saboda yanayin shafin ya ɗauki baitoci guda bakwai ne. Malam ya fara da, kamar yadda aka sani a sunna ta da shari'ar da Musulunci ya ɗora al'ummarsa a kai, shine Annabi ya nuna cewa duk abin da za ka fara shi, ka fara shi da bismillah da hamdala, wato sunan Allah Da kuma yabo ga Allah ɗin. Duk kuma abin da za a fara shi na alkhairi wanda ba a ambaci Allah ba, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan abin zai zama marar albarka. To shi sa malam bayan ya yi bismillah, a ƙarƙashin bismillahir rahmanir rahim sai ya sa muqaddima. Bayan ya sa muqaddimatun, sai kuma ya ce ya fara da waɗannan baitoci. Alhamdulillah, ya ce dukkanin godiya ta tabbata ga Allah gaba ɗayanta. Shine qad assala, wanda ya sanya Muhammadan, Annabi Muhammadu, ya zama shine asali, shine tushen dukkanin halittarsa. Wal khalqa, sauran bayi halitta kuma gaba ɗaya, minhu fussila, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato suka samo asali. Lizaka kana afdalul baraya, saboda wannan cewa saboda manzan Allah shine asali, to ya zama afdalul baraya, shine mafificin dukkanin halitta, wato dukkanin al'umma Annabi alaihi salatu wassalamu yana gaba da su a wajen Allah. Mukhassasan, wanda Allah yake ɓance shi da afdalul mazaya, wato darajoji mafifi maɗaukaka. Kuma wa mursalan ila jami'in nasi, shi manzan Allah shine wanda aka aiko shi zuwa ga dukkanin mutanen duniya baki ɗaya. Ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Shi sa malam ya ce mubashiran, mai albishir ga waɗanda suka yi imani, za su samu kyakkyawan sakamako a wajen Allah, a duniyar su ta yi kyau kuma lahirarsu su sami kyakkyawan.